بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ci gaban karatun littafin Alburda da muka ɗora jiya za a saurara insha Allah. Waffaqana Allah ta'ala ila ma yuhibbu wa yarda. دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم. To sai mu fassara ko tunda yau baiti uku za mu fassara ɗaiɗai. Malam yake cewa da'a ila Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kiran bayi zuwa ga hanyar Allah. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alkur'ani ya aiko shi ne wurinmu don ya zama mai shaida ranar alkiyama game da ayyukanmu, ya yi bishara ga mutanen kirkinmu, Allah ya sa muna ciki, ya yi gargaɗi ga miyagunmu. Ko wada'iyan ila Allah, inna arsalnaka kenan shahidan mubashiran wa nadhiran wada'iyan ila Allah, ya zamo mai kiran bayi zuwa ga hanyar Allah. Wani wuri yana cewa ud'u ila sabili rabbik, kai ta kiran halitta zuwa ga tafarkin Ubangijinka, su bar duk wani tafarki na banza na shiririta, su zo su bi hanyar da za ta bulle da su zuwa kyakkyawan gari da za su samu dukkan abin neman su a cikinsa. To don haka da'a ila Allah ya cika umarnin Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ya fi kowa yi ma Allah da'a sallallahu alaihi wa sallam. Fal mustamsikuna bihi, wa'inda suka yi riƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suka karɓi kiran nan nasa ta hanyar bin abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a harshensa sallallahu alaihi wasallam, mustamsikuna bi hablin, wa'innan su suka yi riko da wata irin igiya, sai ya kawo na kira bi hablin, ba bil habli ba, bi hablin, da wata irin igiya, kai ka san kyanta da ƙwarinta da nagartarta ya isa. Ghairi munfasimi, ba mai ghairi munfasimi, ba mai yankewa ba, ba ta yankewa, ba ta rikituwa da wanda ya riƙe ta. Igiya ce ƙaƙƙarfa nagartatta. Allahu akbar. Ghairi munfasimi huwa alquran. Wannan igiya ita ce alqur'ani jama'a. Domin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bin alqur'ani ne, ba za ka taɓa bin sa ba face sai ka yi riko da littafin sa alqur'ani. Ƙwarai da gaske. Faman yakfur bi taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Wanda ya kafirce ma dagutu, bautar wani Allah da bin zuciyarsa, ko ya zo ya imani na gaskiya da Allah, ya bar saban Allah, ya yi riko da ƙwaƙƙwara ƙaƙƙarfa igiya, ita ce al'urwatul wuthqa lam fisama laha, shine ghairu munfasimi lam fisama laha inji Qur'ani, ba datsewa ba yankewa ga wannan igiya. Tinkis tinkis tsani ce, kwaranga ce, sai ta kai ka zuwa ga gaci, zuwa ga abin nema. Wannan igiya jama'a ita ce ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa a haƙƙin wannan igiya, huwa hablullahi almatin, ce alƙur'ani wanda bin sa bin kiran manzan Allah ne. Manzan Allah ya ce huwa hablullahi almatin, shi igiyar Allah ce mai ƙarfin gaske, shine almatin, mai ƙwarin gaske, wanda ba a shakkun ta, ba a tunanin za ta iya rabewa ko ta yanke ko ta gutsire ko ɗaya. Wasiratuhul mustaqim, tafarkin Allah kenan madaidaici. Man tamassaka bihi naja, wanda ya riko da alqur'ani ya tsira. Wa man a'rada anhu halak, wanda ya bijire ma qur'ani ya halaka, kowa ya kawa. Ghairi munfasimi, gwargwadon ƙarfin mai ƙira abu, gwargwadon ƙarfin abin da ya ƙera, haka ne. Da haka wannan igiya.
Ƙarfinta ya isa saboda mai ƙarfin mai ƙirarta. Allah, ƙarfin mai ita, gwargwadon ƙarfin mai abu, gwargwadon ƙarfin abinsa da ingancinsa. Ko a ƙasashe ai haka ne, gwargwadon ƙarfin ƙasa galibi za ka ga gwargwadon irin nagartar kayayyakinta. Don haka wannan igiya ba ta yankewa, ba mushkila, ba abun tsoro ga duk wanda ya riko da ita. Ita ce Alƙur'ani, wanda riko da shi kuma riko ne da kiran nan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqa nabiyyin, annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifici dukkan annabawa fi khalqin, a cikin halitta, wajen diri da yanayi, san kaɗai ɗan mutum mai ban sha'awa, lafiyayye, managarci, mutum cikakke da kama mai ban sha'awa. A ba annabin da ya kama da shi, babu, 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 babu. Nisan sama da ƙasa. Wa fi khuluqin, haka a cikin kyawawan ɗabi'u ya zarme musu, ya ɗar masu nesa ba kusa ba. A ilimi da kunya, kyauta, tausayi, juriya, adalci, kamewa ko bayarwa, haɗi ya ɗara su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattaro kowace kalar kyakkyawar ɗabi'a, kowace iri, ba wai a irin wa'innan kaɗai ya fifice su ba, har wadda ba a ambata ba. Walam yudanuhu, ba su yi kusa ma da shi ba, fi ilimin, a iliminsa, a cikin iliminsa, wala ƙarami, ko cikin kyautarsa ba kusa. Allahu akbar. Tare da cewa kowanne fa daga manzannin nan da annabawan nan da Allah ya, kowanne yana da nashi sosai, kakka kuma ka raina su. Amma in aka ƙabalta su da sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama, haba, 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 sai sun nemi daɗi, sai sun nemi madadi, kamar yadda za mu ji yanzu. Walam yudanuhu, ba su kusa da shi ba, fi ilimin, cikin iliminsa, wala ƙarami, ko kyautarsa ba. Karam as-sakha kenan.
وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم.
Me yake cewa? Wa kulluhum, dukkanin annabawa, min rasulillahi multamis, masu nema ne, domin multamis talib kenan, altamisuhu ka ce atlubuhu, an fahimta ku? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, an tuno kalmar yaltamis, yatlub. Kowanne daga annabawa multamisun, mai nema ne. Me yake nema? Gharfan min al-bahr, kamfata ɗaya ta tekun annabi sallallahu alaihi wasallam, dan kamfata ha yana da buƙata ya ƙara kenan shi ma dan ya gaba. Ƙwarai kawa, ma'ana daga kogin nan na kyawawan ɗabi'unsa. Kowa yana so ya ga ya zauna da manzon Allah ya ɗan ƙara gaba, duk ɗabi'arsa ta ƙara ɗabi'antuwa, duk nagartarsa ta ƙara zama nagarta akan wanda yake da ita, dan ya gaba. Aw rashfan min ad-diyam, ko kuma tsotso guda, shine mas da sadi, ar-rashfu al-masu, tsotso, ko tsotso min ad-diyami, daga zaunannen ruwan samansa. Addiyam jam'i ne ma na dimatun, ruwa wanda aka yi da daddare aka ɗora da rana, ko aka yi da rana aka zarce cikin dare, shine dima, dimatun. Aw rashfan min ad-diyami, ko tsotso ɗaya min ad-diyami, daga ruwayan saman annabi sallallahu alaihi wasallama. Dole kowannensu yana so ya ɗan kamfata haka, ya ɗan surɓa. In bai kamfata daga kogi ba, to ya ɗan surɓa. Allah akbar. Da za a bashi hantsa zai ɗan tsotsa ya ƙara gaba, dan ya ƙara cika, domin akwai cikar da take gabansa. Sayyidul wara alaihi salatu wassalamu ali As-Sayyid Ash-Shaykh Imam al-Busairi yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala ya danganta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya danganta masa kogi, ya danganta masa dawwamamman ruwa a cikin siffan tasa. Ishara ce zuwa ga mai yalwatar Irin baiwar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yalwar da Allah ya masa, baiwar da Allah ya masa yalwatacciya ce ƙwarai da gaske. Danganta Annabi da kogi, gashi suna buƙatar kamfatar koginsa ko tsotso ɗaya daga ruwansa da wamamme. To danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kogi da ruwa da wamamme mai naci na dare na dare na dare na rana, ishara ce zuwa ga faɗin alawus ɗin baiwar da Allah ya jibge wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Kinaya ce. Duk abin da aka ambata ka ambace shi kogi guda, ko kana da shi duro guda na ruwa, ai kaga ƙwaƙwalwa za ta cafko yawansa da alawus ɗinsa da bagarsa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil.